والسلام على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na ishiriniya ta Alfazazi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 34, kuma muna cikin harfin ra. Za mu tashi fakam wajnatin dusna hunaka wa jabhatin bi akfafi ibilin aw sanabiki jabhatin bijahil mu'alla fawqa nasrin wa jabhatin raka'ibuna ammadhu min kulli wijhatin haninan ila albayt almutahhar wal qabri. Fakam wajnatin, da yawa kundukuki, shine wannan ƙashi na kusa da idon mutum, kumatun mutum. Yace fakam, da yawa, wajnatin, kundukuki na kafurai kenan, dusnahu, muka taka shi, hunaka, a can, wato a gidajen kafurai, domin jiya mun ce wa jusna diyarar shirki nubri au nabri, a can gidajen mushrikai, wajabhatin, da kuma goshi. Wato da yawa muka kutsa da yaƙi cikin gidajen mushrikai, muka tattaka kundukukinsu da goshinsu, wato fiskansu kenan. Da me muka taka? Bi akhfafi iblin, da kofoto na raƙuma wanda ake hawa a yaƙi da su, aw sanabiki jabhatin, ko kuma da ƙarshen kohoto na dawakai. Sanabik jam'u sambak, wato shine ƙarshen kohoto can gaba gaba na jabhatin, wato na raƙuma ke abin nan dawakai. Bijahil mu'alla, da alfurman abun ɗaukakawa, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fauqa nasrin, a saman wani tauraro da ake ce masa nasar, wa jabhatin, da kuma wato saman masaukan wata, shine jabha, wato inda manazilul qamar kenan, inda wata yake bi. Yace raka'ibuna, wato ne yana nufin Isra'i da Mi'raji kenan. Raka'ibuna, karabkan mu, jam'u rakabin, su ne raƙuma da kayansu, ammat sun nufe shi, min kulli wijhatin, ta kowace fiska, ta kowace fiska. Haninan, domin bege, ilal baitil mutahhari, zuwa ga gida abun tsarkakewa, shine ainihin ɗakin Kaba, wal qabri, da kuma kabari, kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A can da ya ce da yawa kundukuki da goshi muka taka shi, wato ma'ana mun kurmushe kafurai kenan. Da yawa musulmi suka je yaƙi garuruwan kafurai, suka kurmushe su, suka ci galba a kansu. Wannan kuma shine wanda ya ɗaukaka wato ainihin addinin Allah. Wannan jarunta ne irin na sahabbai na magabata, da raƙuma da kuma dawakai. To da ya ce nan, ya ce wajabhatin, da goshi, can kuma ausana biki jabhatin, wato ƙarshen kohoto na dawakai. Jabhatun goshi, jabhatun kuma dawakai. Sai kuma ya ce bijahil mu'alla fawqa nasrin wa jabhatin, shi kuma wancan jabhatin shine masaukan wata. Kalma ɗaya ce ta zo da ma'anoni guda uku, duk jabhatun ne: jabhatun goshi, jabhatun dawakai, jabhatun masaukan wata. Wannan shine ake ce masa aljinas a ilimin balaga, kuma jinasun ne tamun, don babu bambanci a harufa da wasula. To ma'ana da ana yaƙi da dawakai, kuma ana yi da raƙuma. To nan da ya ce al-mu'alla fawqa nasrin wa jabhati, yana nufin wanda aka yi Isra'i da shi, aka hau sama, wato aka wuce sammai da taurari da sauransu. Raka'ibuna ammatu min kulli wajhatin, wato karabkan mun, an ce karabka su ne raƙuma da abin da suke ɗauke da shi. Ma'ana raƙuman mu, mun hau raƙuman mu wanda suke ɗauke da kayayyakin mu, mun nufi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mun nufi Baitul Maqdis, abin nan ɗakin Kaaba, Baitullahi haram, da kuma manzala sa suma domin ziyara. Da aka ce ammat, amma ma'anansa qasada bil hamza, ya nufa. Amma ka ce amma, shi kuma ana nufin ya game kenan, ya game. Wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kalimatun bihal kalamu qad yu'am. Yu'am ay yuqsadu, yuqsadu. To zaka muna nufi ko ta wani fiska ana zuwa ziyartan wato ɗakin Allah, shine yin aikin haji.
Da kuma in an je a ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Raka'i muka ce jam'u rakabi ne, wato jam'i ne na karabka. Yace li arsakhi ahli al-ardi ilman bi rabbih liman laysa fil amali shay'un ka hubbihi fa ya wayhana wal mar'u yuqsa bi dhanbihi rajawna muwatata al-layali bi qurbihi fadhannat bihi wal khatbu jalla an sabri. Li arsakhi ahli al-ardi ilman bi rabbih, li arsakhi wato mun yi nufi zuwa ko kuma kabari li arsakhi ga mafi tabbatan ahlil ardi ma'abota ƙasa ilman wajen sani bi rabbihi da ubangijinsa. Wato mun nufi Madina mu ziyarci wanda ya fi kowa sanin Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Liman laysa fil amali shay'un ka hubbi, liman ga wanda laysa fil amali shay'un, babu wani abu cikin ayyuka ka hubbihi kamar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fa ya waihana, Allah sarkinmu, wal mar'u yuqsa bi dhanbi, mutum akan nisanta shi daga da'a bi zambihi da sababin laifuffukansa. Don kana yawaita sabon Allah bara ka samu daman yi wa Allah ta'ala da'a ba. In kaga mutum yana yawan ibada to sabon Allah sa kaɗan ne, amma sabon Allah in yawa to yana hana mutum yin ibada. Ma'asillahi in kathurat alayka tasubbu alayka subulalin bi'as, tasuddu alayka subulalin bi'as. In sabon Allah yawa yana hana ka zabura zuwa ga da'a. Sai ce rajauna mun yi tamanin wata tallayali dacewan dirare bi qurbihi da kusancinsa, wato dare ya dace mana da kusantan manzo sun wata ran da dare mu ga mun je Madina. Fa dhanna bihi, amma diraren sai suka yi rowa da hakan ne, suka yi rowa da kusanci da manzo Allah sallallahu ba su ba mu dama ba. Wal khatabu, babban al'amari jalla ya ɗaukaka an sabri ga barin haƙuri. Wato za mu ci gaba da dai neman sai mun je mun yi ziyara ɗin, duk da dai ga al'amuran yadda suke. To a nan da ya ce li arsakhi alil ardi ilman bi rabbi, wanda yafi kowa sanin Ubangiji. Manzo Allah ya sha fada, ana akhshakum lillah, ni na fi ku sanin Ubangiji. Domin al-khashya shine al-khawf al-maqrun bit ta'zim, wato ni na fi ku sanin Allah subhanahu wataala. Arsakhi ay athbati, mafi tabbata. Wa minhu warasikhuna fil ilmi, warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullu min indina. Arrasikhuna fil ilmi wanda suka tabbata a cikin ilimi. Ar-rusukh shine tabbata a cikin abu. Da ya ce liman laysa fil amali shay'un ka hubbihi, ga wanda babu wani abu a cikin ayyuka kamar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba soyayyan haka kawai ake nufi ta zuciya, ana nufin soyayya ne ma'anan bin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi da ayyukansa, bin sunnarsa, kare shi, girmama shi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Saboda haka ba irin soyayyan yan bid'a ba na baki kawai da baki kawai, a'a. Soyayya a aikace. Saboda ai soyayyar manzon Allah shi taro addini musulunci ma gaba ɗayansa. In ba ka son sa kai ba musulmi ba ne. In ba ka son sa ba za ka masa da'a ba, za ka saba masa. In kana son sa za ka yi imani da shi kuma za ka yi masa da'a, ba za ka saba masa ba, za ka bi shi sau da kafa in dai son na gaskiya ne. Law kana hubbuka sadiqan la atatahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Saboda haka da aka ce ba wani abu kaman son manzon Allah, ana nufin ba wani abu kaman imani da manzon Allah da bin sa da kuma wato yi koyi da sunnansa da soyayyansa a zuciya. Saboda haka ya haɗe dukkan abin da ake buƙata. To da ya ce fa ya waihana, waiha ɗin nan a baya can mun yi bayani sa, muka ce kalmatu tarahum ne, kalma ce ta nuna tausayawa. In ka ce waihana kana nufin Allah sarkinmu, ya kar ka fassara shi ka ce kaitonmu. A wailu shine kaito, amma waihu kam tausayawa ne. Daga ciki akwai hadisin waiha ammarin taqatuluhu alfi'atul baghiya. Allah sarki Ammar, masu tawaye wa shugaba su za su kashe shi. Ba na nufin mazala ba zai Allah wadare da Ammar ba, sahabinsa ne. So kaga waihana ma'ana Allah sarkinmu, wato mun zama abun tausayi. Wal mar'u yuqsa bi dhanbi, mutum akan nisanta shi ga barin da'a da zunubinsa. Zaka iya yin wani laifi sai Allah ya haramta maka yin wasu ibada. Shi yasa magabata wani in bai samu ya kiyamul laili ba, bacci ya kwashe shi ko ya shagala da wani abu, to.
To sai da safe ta tunani wani laifi wa Allah ne jiya bai samu yayi qiyamul layli ba, wani laifi wa Allah. So da laifi yana kan hana mutum tashi qiyamul layli, haka sauran abubuwa na ibada na nafila. To nan da ya ce rajauna muwatatal, almuwatatu shine almuwafaqatu. Mun yi tamanin muwafaqan dare, wato dirare za su mana approving, za su dace da za su wafaqa mana. Za su ce to mun yadda bi qurbihi, da kusancinsa. Wato ma'ana yayi tamanin wata ran da daddare zai wayi gari da ga ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ce fa dhannat bihi, sai suka yi rowa da shi. Addannu shine rowa. Addannu biladi wa in jarat alayya azizatun wa qaumi wa in dhannu alayya kiramu. Gari na, garuruwa na ko sun zalunce ni ina son su, mutane na ko sun min rowa to masu kyauta ne. To addannu shine rowa, kaga fa dhannat sai suka yi rowa. Sai ce wal khatbu, al khatbu shine babban al'amari. Al khatbu babban al'amari. To in abu al'amari in babba ne ba za ka haƙura ba, jalla anis sabri, ya girmama gabarin ba za ka ci gaba da yi sai kaga ka samu ko inda ƙarfin kai kare. Ma'ana ba zan bare daina begen ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce asa ba'da halil usri yusrun yazuduha fayaqrubu min daril habibi ba'iduha wa mahma talabnaha fa'azza wujuduha raja'na ila amdahihi nasta'iduha faha nahnu nastashfi biha amada ad-dahr. Asa ba'da halil usri yusrun, asa yusrun zai yiwu sauƙi ba da halil usri ya samu bayan hali na tsanani, ya zuduha, wanda sauƙin zai kore wannan wato ainihin tsanani ɗin. Wato duk da a yanzu muna cikin hali na tsanani ba mu samu ziyartar manzala sama ba, to akwai wani kuma sauƙi ya zo. Ma'ana dai da'iman idan aka shiga hali na tsanani ana tamanin sauƙi, shine fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Shine asa ba'da asa, muna tamanin ba'da halil usri, bayan hali na tsanani, yusrun a samu sauƙi, ya zuduha, da zai kore ainihin wannan tsanani din. Raja'na muna dawowa ila amdahihi, zuwa ga yabon manzala sasma, nasta'iduha, muna maimaita ta, shine muna dawo da ita kenan. Muna na koma wani baitin ko fa yaqrabu min daril habibi habibuha, idan tsananin ya gushe, fa yaqrabu sai ya kusata min daril habibi daga gidan abun so, ba'iduha manisantanta, wato nisantan gidan sai ya zama ya zo kusa, shine fa yaqrabu ba'iduha, nisantan gidan sai ya kusata min daril habibi daga kusancin gidan, wato nesa ta zo kusa kenan, nesa ta zo kusa. Idan wahalan sauƙin ya kauce to nesa za ta zo kusa. Yace wa mahma talabnaha, duk lokacin da muka nemi ziyarar manzon sama, fa azza wujuduha, sai samun ziyaran ya wahala, ya zama bai biyu ba, to rajana sai mu koma ila amdahihi, zuwa ga yabonsa, nasta'iduha, muna dawo da ita, mana muna maimaita. In mun kasa samun ziyara sai mu yi ta yabon manzon sama, wannan sai ya ɗebe mana kewa. Fa ha nahnu nastashfi biha, sai gashi mu muna waraka biha da yabon a madaddahari tsawon zamani. In muna yabonsa sai mu ga kamar ma mun ziyarce shi. A can ya ce bayan wahala sauƙi yana zuwa ya kore wahala, kamar yadda Allah ta ce fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Wahala yana tare da sauƙi, wahalan da yana tare da wani sauƙi. Ya zo a hadisi lan ya ghaliba usrun yusrain, wahala biyu ba zai rinjayi, wahala ɗaya ba za ta rinjayi sauƙi biyu ba. Don da Allah ta'ala ce fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, ya nuna wahalan ɗaya ne sauƙin kuma guda biyu, domin al'usru an maimaita shi ma'arifa abu ɗaya ne, yusran kuma an maimaita shi na kira ya zama biyu. Sauƙin biyu ne suke kokowa da wahala guda ɗaya. Saboda haka dai wannan sauƙin guda biyun za su rinjaye hiri wahala ɗin, saboda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Shi yasa suka ce idza shaddad bikal balwa fa fakkir fi alam nashrah fa usrun baina yusraini idza fakkartahu tafrah. Idan tsanani yayi maka wahala, bala'i yayi maka tsanani, to ka tina alam nashara. Sauki guda biyu In ka tina su, wahala ɗaya tsakanin sauƙi biyu sai kai farin ciki, ba za su rinjaya. Shi yasa duk matsalan da ka shiga in ka koma ga Allah to za ka samu sauƙi. Wa kullu alhadithati fa in tanahat fa mawsulun biha farajun qarib. Saboda haka duk wani wahala to za a samu kuma sauƙi wanda yake na kusa-kusa, wanda ainihin zai yaye wannan wato ainihin wahala. Da ya ce wa ma talamnaha fa azza wujuduha. Azza yana zuwa da ma'anar me? Wato ɗaukaka ko kuma wahala. Azza ya azzu izzan, wato azza yana wahala, ya azzu yana wahala. Akwai azza ya izzu yana buwaya, wato ya zama ya samu wani ƙarfi ko ɗaukakan da ba abin da zai gagare shi. So yanda magana ta koro shi zai nuna maka wanne ake nufi. Fa'azza wujuduha, samun ta yi wahala. Aranaka nafsan tashtahi an tu'izzaha wa laysa tanalu al'izza hatta tudhilla. To kaga wannan na ɗaukaka ne. Naga kana neman ka ɗaukaka ranka, to ba za ka samu ɗaukaka ba sai ka kaskantar da rai ɗin. Mana da farko sai ka sha wahala kafin ɗaukaka ta zo maka. To amma wancan likullin ila sha'awil ula harakatun walakin al-azizu fi rijali sabatu. Kowa in abu na ɗaukaka ne zai ce zan yi, zan yi. To amma tabbata ɗin a yi ta yin a cikin wahala har a isa inda ake son a isan shine al-azizu, abu mai wahala shine al-aziz. Zaka azza a nan wahala, abu ya wahala kenan, ya yi wahalan samu. Sai to in ya wahala sai mu koma zuwa ga yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dinga ɗebe mana kewa ko da ba mu samu ziyaran ba. Yace ala fa'id dhikran nabiyya wa jaddidi, ala fa'id dhikran nabiyyi wa jaddidi, fa fi madhihi fa'dil wa qarib wa saddidi, wa la taghlu fi shay'in min alqawli waqsidi, zin alqawla in hawalta madha Muhammadin, fa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu. Ala ka saurara ka ji, fa'id ka maimaita zikiran nabi, ambaton manzon Allah sallallahu alaihi, ma'ana yabon manzon Allah sallallahu alaihi, wa jaddidi ka jaddada shi kuma, wato ka dinga sabanta shi, kai ka sake yi. Fa fi madhihi, a cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa'adil kai adalci, wato in ka zo yabonsa ka faɗi abin da yake daidai. Wa qarib ka kusanta wajen siffanta manzon Allah da siffofinsa ko da ba za ka iya yi na haƙiƙa ba. Wa saddidi kuma ka datar, ma'ana ka yi daidai, ka daidaita, kar ka wuce gona da iri. Wala taghalu, kar ka wuce gona da iri fi shay'in, cikin wani abu min alqawli, a cikin maganan da zaka faɗa wajen yabon manzala sama, kar ka ce Allah ne ko dan Allah ne. Wa qasidi, ka tsakaita, kar ka wuce gona da iri, ka zo baina tafrid wal ifrat, kar ka dinga siffanta shi da wasu siffofin da kowa ma yana da su, kaga wannan ba yabo ba ne. Sannan kar ka wuce gona da iri ko ka siffanta shi da siffan da ba nasa ba, ko siffofin Allah ko wani abu daban, ka zama tsaka-tsaki. Zinil qaula, ka auna magananka in zaka faɗa. In hawalta, in kayi ƙoƙarin madha Muhammadin, yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka auna maganarka da shari'a, ta dace ko bata dace ba, daidai ne abin da zaka faɗa ko ba daidai ba. Domin fa fi kulli qaulin, a kowace magana, mustahilun, akwai na haramun, wa ja'izu, da kuma na halal. Mustahilun korarre wanda ba yadda da shi ba, wa ja'izun kuma wanda ya halatta a faɗa. Saboda haka kar ka je ka yi aikata wani abu na haram. Abin da yake cewa shine kai ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka dinga maimaita shi, amma ya zama abin da zaka faɗa ya zama daidai. Ka yi adalci, ka yi ƙoƙarin ka siffanta shi da siffofinsa na haƙiƙa, shine ma'anar waƙarin, ko da baka kai yanda ya kamata ba, ko yanda ya dace, yanda abin nan na ƙololuwan ba. Sannan wa saddidi, ka dinga faɗan daidai. Saboda haka abin nan ka dinga magana wanda take ta sadat, shine daidai. To sai ya ce kar ka wuce gona da iri wajen yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kar ka yi irin abun da nasara suka yi. Su da suka tashi yabon annabinsu sai suka ce Allah ne, wasu suka ce dan Allah ne. Sai suka ce wala tuzik ila millatin nasara aw ma ila da'awa hululin sara. Karka karkata zuwa ga addinin nasara ko abin da yake wato ainihin komawa zuwa ga hulul, wato shine ka ce wani abin nan annabi Isa yana zama Allah, ka ce manzon Allah shi ma ya zama Allah. Kar ka yi wannan. Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce ya alal kitabi la taqalu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah.
Ya ku Ahlul kitabi, kar ku wuce gona da iri wajen addinin ku, kar ku danganta Allah wata magana wanda ba shi ya faɗe ta ba. Annabi Isa manzon Allah ne, shikenan. Kar ku ce shi Allah ne ko dan Allah ne, kada ku faɗi haka. To da ka shi yasa ce zinil qawla in hawalta madha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun wa jaiz. Ka dinga auna maganan ka in zaka faɗa. Yace faqul fihi Abdullahi rabbul makarimi bi taqwahu sada sida min kulli alami zakiyun taqiyun min arumati Hashimi zaka wa hawa nurun fi sulalati adami faqad taba kullun jismuhu wal ghara'izu. Faqul, ka faɗa, fihi, dangane da manzala sassama, Abdullahi, kace bawan Allah ne, rabbul makarimi, ma'abocin kyawawan ɗabi'u. In za ka yabe shi kace bawan Allah mai kyawawan ɗabi'u. Bi taqawahu, da tsoron Allahnsa ne, sada sida, ya shugabanci shugabannin kafurai, min kulli alami, daga dukkan talikai. Ya zama shine shugaba na duk wani kafuri ko shugaba na kafurai. Zakiyun, tsarkakekke ne shi manzalar sama, taqiyun, mai tsoron Allah ne, min arumati Hashimi, daga tsotson Hashim. Hashim ɗaya ne daga cikin jikokin manzon abin nan, jikokin manzon Allah, kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake ce masa Hashimiyun, yana cikin Banu Hashim, wato Hashim ɗin kakansa ne. Zaka, ya tsarkaka, wa hawa nurun, shi haske ne, fi sulalati adami, a cikin tsotson Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Faqad taba, manzalla ya tsarkaka, faqad taba kullum, kowanne ya tsarkaka, jismuhu, jikinsa, wal ghara'izu, da kuma ɗabi'unsa. To a nan da ya ce faqul fihi Abdullahi rabbul makarimi, kaman fassara ne na can fala taghlu fil qawli, kar ka dinga wuce gona da iri wajen yabonsa, ka ce Abdullahi shi bawan Allah ne, rabbul makarimi, mai kyawawan ɗabi'u. Kaga ya daidai da hadisin la tutruni kama atratin nasara al-masih ibn Maryam fa inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kada ku wuce gona da iri wajen yabona kamar yadda nasara suka wuce gona da iri wajen yabon wato Annabi Isa alayhi salatu wasallam. Ni bawa ne, ku ce bawan Allah, ni bawan Allah ne, ku ce bawan Allah da bawan Allah ne, ni kuma manzon Allah ne. Shi yasa ya ce faqul fihi Abdullahi. Kuma kalman Abdullahi, kamar yadda muka sha faɗa, manzon Allah yana son a ce masa bawan Allah. Wannan yana son wannan kalma saboda Allah ya ambace shi da ita. Da aka ce rabbul makarimi, ana nufin sahibul makarimi, ma'abocin kyawun ɗabi'u. Rabbu ma'anarsa sahibu, ana cewa rabbud dari, kaga mai gida kenan, rabbul manzili, mai gida. To rabbul makarimi, ma'abocin kyawawan ɗabi'u. To amma kalmar rabbu tana zuwa da ma'anan abun bauta, tana zuwa da yanda magana ta faro. Kaga rabbul alamin, mahalicin talikai ake nufi, wanda ya halicci talikan gaba ɗaya. Sannan rabbu suna faɗansa a matsayin abun nan, abun bauta, kaman a rabbun yabulu thalabanu bi ra'sihi faqad dhalla man balat alaihi thalib. Kaga abun bautan ya zama dila suna fitsari a kansa, gunki ne. Yace to duk wanda dila ya fitsari a kansa ya kaskanta, sai daina bautan gunki. To kalmar rabbu ya halatta a faɗe ta, amma a raba ta zuwa ga wani abu. Amma an kace ar-rabbu, to Ubangiji kawai ake nufi, ar-rabbu mahalicci, ar-rabbu tabaraka wa ta'ala. Amma in kace rabbu kaza, to ya danganta da abin da ka abin. In kace rabbun nasi, kaga Allah yake nufi, kul a'udhu bi rabbin nasi, to a nan mahalicin mutane kenan fassaransa. Da aka ce sada sida, asida jam'u asidin ne, wato shine shugaba mai girman kai, shugaba mai dagun kai, shi ne ake cewa sida. To shi shugabannin kafirai suna da dagun kai, masu daga abin nan, girman kai kenan, suna daga kansu saboda girman kai. To manzo Allah sama ya shugabance su daga kowane talikai, domin ya yaƙi, ya ce su da yaƙi, ya ce su da yaƙi. Da aka ce zakiyun taqiyu min aruma, aruma shine asali na tsotso, arumatu Hashimi, ai naslu Hashimi, tsotson Hashim. Zaka wa hawa nurun fi sulalati, shi haske ne fi sulalati adami. Sulala asalinsa nutfa, ko kuma ka ce asalin abu. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tinin. To shi yana cikin asalin tsatson Annabi Adam. To da aka ce shi haske ne, zai iya ɗaukan ana nufin manzo Allah haske ne kamar yadda Allah ya siffanta shi da shi, qad ja'akum minallahi nurun wa.
Wa kitabun mubin. Nurun shine manzo Allah yake nufi. Saboda haka manzo Allah daga cikin sifofinsa shi haske ne, domin goshinsa yana haske, jikinsa yana haske. Idan farin ciki ya same suka ce fiskansa na haske kamar rana ko wata ɗan daren 14. Sannan akwai hadisin ya raka wasu mutane sun zo wurinsa duhu hanyar, sai ya raka su, mutum biyu ne, kowa garinsa daban-daban. Ana tafiya a hanya, hasken jikinsa shi yake haska musu hanya. Sai aka zo mararraba inda za su rabu, wannan zai dama, wannan ya hagu, a nan zai ban kwana da su. Ya ban kwana da su a wurin, kowa ya ɗosani hasken daga jikin manzo Allah, kowa ya tafi da hasken da yake haskaka masa har ya je gidansa. To kaga manzo su ma nurun, haske ne, haske ne. To amma idan yana nufin hadisin da aka kirkiro aka ce manzo Allah sama tun kafin a haifi annabi Adam yana nan a haske, to na hadisin bai inganta ba. Domin ya zo a hadisi kirkirarre, manzo Allah sama Jibrilu ya tambaye shi shekaransa nawa ne, ko ya tambaye Jibrilu shekaransa nawa ne, sai ya ce bai sani ba, amma dai akwai wani tauraro baya bayyana sai bayan shekara 72,000 yake bayyana sau ɗaya. Sai ce to sau nawa kaga wannan tauraro? Ce na gan shi sau 72,000. 72,000 sau 70,000, kaga shekaru biliyan nawa kenan, biliyan 8 da wani abu, kusan shekara biliyan 9. Ya ce to ai wannan tauraron da kake gani ni ne. Wai manzon Allah sallallahu alaihi sai ce shine wannan tauraron, wannan hasken kenan shine. To kaga ba a san ma iya shekarun da ya ba kenan, ba a san iya shekarun da ya. So sai ke nuna ma yafi annabi Adam shekaru. To kaga abin da ke nuna hadisin ma bai inganta ba, ai mutum bai zama ya zama yafi babansa shekaru ba, ko zai yiwu? To annabi Adam babansa ne, ko ya sani manzala dan Adam ne, dan annabi Adam ne. To sai kuma wani hadisi ya zo ya nuna yafi ma Annabi Adamu, ya riga annabi Adam zuwa duniya, to ta ya zai zama haka? Ta kaga hadisin ba haka ba ne. So annabi Adam ya riga manzon Allah zuwa duniya. Kuma manzon Allah an san mahaifinsa da mahaifiyarsa, an san tarihin haihuwarsa, haife shi amul fil, shekaran yaƙin giwa. So wannan hadisin ƙarya ne, ba abin nan ba gaskiya ba ne, kuma bidiya suna yawo da shi. Kuma wannan ba sai da wannan za a gane wai manzon Allah suma yana da daraja ba, ga darajojinsa da yawa. Sai an kawo wani abu wanda bai da tabbas, wanda hankali ma bai zai dakace shekara biliyan 9. Nan ma dai ba a san iyakacin abin nan ɗinsa ba. To kaga wannan abu ne wanda in ba wahayi ingantacce ba, ai ba abin da zai tabbatar da wannan. Amma idan an samu ayar Qur'ani ingantacciya ko hadisi ya tabbatar, shikenan sai musallama mu yi imani. Amma in babu, in bai inganta ba, baraka kirkiro ba, don abu ne na gaibu. Ba dama yau ka zo ka ce wa mutum wai ya fi babansa shekaru, kuma a yadda to ya haife shi kenan, ko ya fi mamansa shekaru, a ce kuma an yadda. In dai ba irin ta babarbare nan za a yi ba. Wa ya san kisan babarbare wata wani ya fashe suka tare shi shi da ɗansa, aka ce wa ya fi girma a ciki, sai ce wannan ɗana ne. Sai aka ce to wanda ya fi girma shi za a yanka. Sai ce wai madu ne kan ko menene wai? Madu dai ya daɗe a duniya, ni na haife shi kama ya daɗe a duniya wai. To yana so ya ce kenan ɗansa ya fi shi shekaru kenan. Wai wani na haife amma ya daɗe a duniya. To kaga ai wallahi ai sai dai ba barbare kai. To sai ce faqad taba kullun jismuhu wal ghara'izu. Wato dukkan manzo Allah sa sama mai tsarki ne, jikinsa da ɗabi'unsa, jikinsa gaba ɗaya mai tsarki ne. Haka nan kuma ɗabi'unsa, al ghara'iz jam'u ghariza, shine ɗabi'a, ɗabi'a. Gariza suna cewa abin nan gara'iz guda biyu suka fi bayyana a jikin mutum. Akwai gariza na cin abinci, wato buƙatan abinci, akwai gariza na buƙatan mace. Kowanne ɗan adam yana tare da shi. Dole in za ka rayu sai ka ci abinci, dole kuma za ka buƙaci mace in ka kai wannan minzilin. To wannan garizan ɗan adam baya rabuwa da su, sai dai garizan cin abinci ta fi ƙarfi, don shi wannan in baka samu ba za ka iya mutuwa. Aruma shine muka ce asali ko? To baitin gaba, ala innahu abdun ila Allah da'i'u munibun ilayhi khashi'un mutawadhi'u li ashtati ajnasil fada'il jami'u zulalu nadahu lil jawanihi nafi'u wa nuru hudahu Lillawahizi barizu. Ala, ku saurara ku ji, innahu abdun, shi manzo da sama bawa ne, da'i'un, mai biyayya, ila Allah, zuwa ga Allah, wato bawa ne da yake ubangijinsa biyayya. Munibun, mai komawa ne, ilaihi, zuwa gare shi, zuwa ga Allah. Khashi'un, mai kankan da kai ne, shine khushu'i, kankan da kai na zuciya. Mutawazi'u, mai kankan da kai ne na gabbai kenan. Yana ba manzala bai da girman kai. Yace li ashtati jami'un, mai tattarowa ne, li ashtati ajnasil fadaili, ga mararraban dangi dangi na darajoji. Ashtat abin da yake a rarrabe, ajnas kuma jinsi, anwa, kaman ka ce nau'o'i na abin nan, wato duk wani dai nau'i na abin nan ya taro shi na daraja. Yace zulalu nadahu, zulalu ruwan daɗin nadahu kyautansa, nafi'u mai zama ne lil jawanihi ga haƙarƙari. In ka sha shi zaka ji har haƙarƙarin ka. Yanzu da zaka cin zafi kana jin ƙishirwa, in ka sha ruwa mai sanyi zaka ji har haƙarƙarin ka yanda yake bi yake wucewa. To yanzu in manzo Allah ya maka kyauta haka zaka ji duk jikinka. Wa nuru hudahu, hasken shiriyansa, barizu mai bayyana ne, lillawahizi ga maƙettai, wato ido. A bayyane yake, wato hasken manzala a bayyane yake, da ka gan shi kaga mai gaskiya, kaga annabin Allah. To na siffanta manzon Allah da ibada, ala innahu abdun ila Allah da'iu. Mun sani yana nafila har kafafuwansa su kumbura, kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta faɗa. In an ce ya zaka ya kai ce ba zan zama bawa mai godiya ba. Sannan mai koma zuwa ga Allah. In an ce munibun ila Allah, anaba ila Allah, wato ka bar duk wani abu na shirme ka koma zuwa ga Allah, abin da Allah yake so shi zaka yi. To haka manzon Allah yake. Khashi'un kuma khushu'i na zuciya, ka ji kawai kai ba komai ba ne a zuciyanka. Mutawazu'un, kankan da kai, kar ka ɗauki kanka wani abu. Duk wannan siffofi ne masu muhimmanci wanda ɗan adam ya siffantu da su, shikenan ya samu ɗaukaka wajen Allah da kuma a wajen al'umma. Domin manzala sassama ya ce man tawaba lillahi rafa'ahu Allah, duk wanda ya kankan da kansa don Allah, Allah zai ɗaukaka shi. Yace wani ya cewa inna tawadu'a min khishalil muttaqi wa bihi taqi ila al-ma'ali yarta. Kankan da kai na daga cikin ɗabi'a na masu tsoron Allah, kuma da shine masu tsoron Allah suke ɗaukaka. To da ya ce li ashtati ajnasil fadaili jami, tattaro ɗaiɗaiku ko abin da ya warwatsu na dangi dangi na falala. Al ajnas jam'u jinsin, shine nau'i abu. Ashtat shine abun nan, abun da yake ɗaiɗaiɗaiɗai wanda baya haɗe, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ashtatan. Me farkon ayi ne? Yawma yasdurun nasu, a ba ashtatan ko an takulu jami'an aw ashtatan, ku ci a haɗe, aw ashtatan ko kuma a rarrabe. Ashtatan ma'ana yawma yasdurun nasu yawma izin ne ko me aya ne kan idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum. Ranar da mutane su dawo daga wurin farfajiyar kiyama ashtatan a rarrabe, ai mutafarriqi. Ashtatan jam'u shatitin ne, shatitun shine shi kadai wanda yake shi kadai. To jami'sa sai ka ce ashtatan, musannansa kuma shatitani. Wani ya ce wa qad yajma'u Allahu shatitaini ba'dama yadhunnani kullu dhanni alla talaqiya. Allah yakan hada wanda suka rabu guda biyu ba sun yi zaton ba za su haɗu ba. To wannan wanda suka abun nan rarrabe can, wannan darajar tana can, wannan tana can, maza su sai ya haɗo ta a wuri guda, ya je dunkule ba na duk dai wasu falala manzo su ma ya haɗa su. Da aka ce zulalu na dawo, zulal shine ruwan daɗi, zulal, zulalu na dawo, na dawo kuma kyautansa. Ana cewa ma'an zulala ko ma'an zulalan, wato ma'un zulalun ruwa na daɗi. To ruwan daɗin kyautansa, saboda ruwan daɗi akwai ni'ima in ka sha shi, to sai aka ce na kyautansa. Yace abun nan aljawani kuma shine ainihin sasani. Nafi'un, nafi'un ma'anansa sakinun, kun gane ko? Wato ruwan daɗin kyautansa nafi'un mai zama ne lil jawanibi ga haƙarƙari. In ka sha shi zaka dinga jinsa a haƙarƙarinka, kana jin daɗin sa yana zama.
Kar ka fassara shi nafi'un mai amfani ne, amma kuma haka ma'anan take. Domin abu mai amfani shine wanda zai zauna maka, ba wanda zai zo ya tafi ba. Ko baka fahimta ba ne? Yanzu in ka ci abinci kana ci yana zubewa, kaga ba za ka ji ƙoshi ba. To amma in ka ci ya zauna a cikinka ya zama mai amfani, ya riƙe maka cikinka, ya zama mai amfani. To abin da zai zauna, idan aka yi ruwa ya zauna a gona, ya zama mai ruwa mai amfani. Amma yana zuba ya gangara gonan ta bushe, ila wurin kanda ne ko abin nan ko dutse ne sai ya tafi. To kaga ruwan bai yi amfani a wurin da ya sauka ba saboda bai zauna a wajen ba. Saboda haka nafi'un ma'anansa sakinun, mai zama, mai zama. Sai ce hasken wa nuru hudahu lillawahizi barizun. Barizun shine mai bayyana, daga baraza, wa minhu albaraz, daga albaraz aka sa. Albarazu shine jeji can bayan gari, saboda wurin a bayyane yake kawai. To allawahizu jam'u lahis, allahazu shine harara, kallo ta gefen ido. Wancan lawahiz masu harara, masu kallo kawai ake nufi a nan. Mala ya ce halaftu yamin albarri inda yaminihi laqad tala'a ash-shamsu al-huda bi jabinihi fa adha bima qad hana min fadli dinihi zimamul ma'ali kulliha bi yaminihi fa akhlaquhu ulwiyatun wan nahaizu. Halaftu na rantse yamin albarri, rantsuwan mai gaskiya. Rantsuwan albarru shine mai gaskiya. Mai gaskiya an yi rantse, kaga ya rantse ne akan haƙiƙa, akan abin da yake daidai. Yace inda yaminihi, yayin da yake rantsuwa shi mai gaskiya. Wato na rantse irin rantsuwan mai gaskiya a lokacin da mai gaskiya yake rantsuwa, a lokacin da yake rantsuwa. Yace laqad tala'a ash-shamsul huda, ranan shiriya ta fito bi jabinihi a goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don goshinsa yana da wani haske da ka gan shi ka san annabin Allah ne. Fa adha, sai ya kasance zimamul ma'ali, fa adha zimamul ma'ali, sai zimamul ma'ali ragama na maɗaukakan al'amura suka kasance, fa adha suka kasance kulliha dukkaninsu bi yaminihi a hannun damansa. Fa adha zimamul ma'ali, sai ragama na ɗaukaka suka kasance kulliha dukkaninsu bi yaminihi da hannunsa na dama, bima qad haza, da abun da ya taro min fadli dinihi, na falalan addininsa. Wato saboda darajar da addininsa yake da shi, sai ya tattaro duk wasu abubuwa na ɗaukaka, ba wanda ya kai shi ɗaukaka. So zaka fa'adha sai ya kasance bima qad haza, da sababin abun da ya taro min fadli dini, na falalan addininsa, shi zimamul ma'ali dukkanin ragama na ɗaukaka kulliha gaba ɗayansu biya mini suka zama suna hannunsa na dama. Ma'ana dai kenan ya taro dukkan ɗaukaka. Sai ce fa akhlaquhu, ɗabi'unsa ulwiyatun, ko kuma ka ce halayensa. Fa akhlaqu halayensa ulwiyatun, maɗaukaka ne, wannan ha'izu da kuma ɗabi'unsa. Ɗabi'unsa su ma maɗaukaka ne. Da ya ce halaftu yaminal barri, na rantse rantsuwa na mai gaskiya, ita ce rantsuwa akan abin da yake haka ne. Yace ya yi irin wannan rantsuwan, manzala sallama ranan shari'a ta fito a goshinsa, laqad dala an shamsul huda bi jabini, wato goshinsa kawai mu'jiza ne, hasken da ke fiskansa kawai mu'jiza ne za ta nuna maka lalle shi annabin Allah ne. In kana son shari'a, kana kallon sa zaka shiryu, shine ma'anan wannan. To ya tattaro dukkan kuma abubuwa na ɗaukaka. Da ya ce fa akhlaquhu, ɗabi'unsa, muka ce halayensa ake nufi. Abin da ake nufi da akhlaq shine halayen da kai ne kake san'anta su, kamar haƙuri, kai kake yin sa, kyauta kai kake yi, amana naka ne, gaskiya kai ne za ka yi gaskiya. To wannan shi ake cewa akhlaq. Wannan ha'izu kuma jam'u nahiza, shine ɗabi'a. To ɗabi'a kuma shine irin wanda Bahaushe yake cewa hali zanen dutse, irin ɗabi'an da Allah ya halicce ka da ita, wanda kila ba za ka iya canja wata ba, ko ya kai ba za ka iya canjawa. To manzon Allah da halayensa da ɗabi'unsa duk gaba ɗayansu maɗaukaka ne, babu na yarwa, kowanne mai kyau ne. Sai ce bima ja'a ruhul amanati akhizun wa billahi min kulli al-makarihi la'izu wa kasahami fi ta'ati idh huwa nafidhun zakiyun li afati al-khawatir nabidhu Nabiyyun li ashtatil ma'athiri haizu bima ja'ahu ruhul amanati akhizun. Manzon Allah sallallahu alaihi akhizun mai karɓa ne bima ja'ahu ruhul amanati, da abunda ruhi na amana ya zo da shi, shine mala'ika Jibrilu. Duk abunda Jibrilu ya zo masa da shi na wahayi yana karɓan sa. Wa billahi la'izu, kuma shi mai fakewa ne billahi ga Allah, la'izun mai fakewa billahi da Allah min kullil makarihi, daga dukkan abun ki. Wato duk wani abun ki yana neman Allah ya tsare shi daga wannan abu. Wa kasami, shi fa kaman kibiya yake fi da'ati, a wajen yin da'a, iz huwa nafizu, yayin da yake zarcewa. Wato yayin da ya rungumi wata ibada zai yi ta da gaggawa yake, kai ka ce kibiya ne, baya yi da wasa. Zakiyun tsarkakekke ne, nabizu mai jefarwa li afatil khawadiri, ga aibobi na tunani. Tunaninsa babu aibi a ciki, duk wani aibi da ya zo na tunani yana jefar da shi. Nabiyun annabi ne, li ashtatil ma'asiri ha'izu, mai tattarowa li ashtatil ma'asiri ga wato ɗaiɗaikun ɗabi'u masu girma. Al-ma'asir su ne makarimul akhlaq, manya-manyan ɗabi'u. Saboda haka shi mai tattaro manya-manyan ɗabi'u ne. Da ya ce bima ja'a ruhul amanati akhizu, yana riƙe abin da mala'ika Jibril ya zo masa da shi, ilman wa amalan. Abin da ya bashi na ilimi zai riƙe. Shi yasa mala'ika Jibril na karanta Qur'ani sai ya bi. Har ma yana gaggawa aka ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayan. Kar ka dinga motsa harshenka lokacin da mala'ika Jibril yake koya maka Qur'ani, ka bari ya gama sai ka karanta. Wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Kar kai gaggawa, ka bari a gama karatun ka ce dai Allah ya ƙara maka ilimi. To haka nan wajen aiki, duk abin da aka masa wahayi da shi yana aiki da shi. Bayan ya riƙe karatun kuma yana aiki, ilman wa amalan kenan. Manzo sama baya saba wa Allah, shi ma asumi ne. To da aka ce ruhul amana, rai na amana, mala'ika Jibrilu ake nufi. Me yasa aka ce masa ruhu? Saboda yana ka zuwa da wahayi da yake raya rai. Don rai yana samun zuciya tana rayuwa ne da wahayi da ilimi. Hayatul ilmi, hayatul qalbi ilmun faqtanimhu wa mautul qalbi jalun fashtanimhu. To shi yasa ake ce masa ar-ruhu. To da aka ce ruhul amanati, ruhi na amana, wato fassara ne na ar-ruhul amin. Allah ta'ala ya ambaci mala'ika Jibril da ar-ruhul amin, rai mai amana. Abin nan, wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzir. Ar-ruhul amin shine mala'ika Jibril, rai mai aminci. Kuma ambace shi da ruhul qudus, kun nabzalahu ruhul qudus, rai mai tsarki, duk siffofinsa ne. Wa Jibrilu aminullahi fina wa ruhul qudus laysa lahu kafa'u. Ruhul qudus shine wato ainihin rai mai tsarki, kuma shine mai amana, saboda abin da Allah ya bashi nan na wahayi haka yake kawo shi, baya ragewa baya dadawa. Sai ce wa billahi min kulli makarih la izu, yana neman tsarin Allah daga dukkan abin ki. Duk wani abin ki ka ce a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. In shaytan ne ka nemi tsari din Allah, in wani mummuna abu ne Allah ya tsare ka da shi, Allah zaka nemi tsarin sa, don Allah ne ya halicce shi, shine mamallakin sa. Manzo Allah kaman kibiya ne wajen da'a, in ya ce zai yi, iz huwa nafiz, yayin da yake zarca, ma'ana in zai ibada da gaske yake yi, ba sako sako yake yi ba, da gaske, shine ijtihadin kenan. Saboda haka yana yi ne da himma, fastabiqul khairat. Sannan tsarkakekke ne ta kowane ɓangare, zuciyarsa tsarkakekkiya ne, kuma duk wani tunani khawatir li'afatil khawatir na yana jefar da tunani wanda yake zuwa mara kyau. Ka san dan adam tunani yakan zo maka, to dole ka jefar da mai kyau ka yi amfani da mara kyau. Wasu daga cikin sahabbai suka ce ya rasulullah, wani abu tunani yana zuwa mini, wallahi la an akhirra min as-sama'i ahabbu ilayya min atafawwaha bi, gara na faɗo daga sama na mutu akan na faɗi abun, bana iya faɗansa. Sai ya ce zaka sarihul iman. Wannan shine hakikanin imani, ya zama tunanin ya zo maka ka ture shi baka faɗan ba, to shine imani. In ka bar shi a zuciyanka to ba imani kenan. To duk wani mummunan tunani sai ka ture. Wani tunanin ma kila na shirka ne yake zuwa maka, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, amantu billahi wa rusulihi. Ka nemi tsarin shi Allah daga sharrin shaitan, ka jaddada imaninka da Allah da manzannin Allah. Da aka ce nabizun, ma'anan sa tarihun, mai jefarwa, kamar yadda Allah ta ce fa nabaznahu bil ara'i wa huwa mulim ko wa huwa saqim. Ka nabaznahu, mun jefar da shi.
To annabzu shine jefarwa, nabizun mai jefarwa. Nabiyu li ashtati al-ma'asir muka ce ma'anansa makarimul akhlaq, wato ɗabi'u wanda suke manya manya tattaro su, haizu mai tarowa min al-hiyaza. So za mu tsaya a nan, mun yi darasi na farko. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi shani ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatunmu na ishiriniya, a yau insha Allah za mu yi darasi na 35, kuma muna cikin harfu zai. Za mu tashi siwa humanista wadhu bin billahi fitnatun wa kan jazabathu nahwa maulahu fitnatun wa qalbun muhibbun nafsuhu mutma'innatun ziyaratuhu bil hubbi wal qurbi miknatun hawaha wa lam yu'raf laha mutajawizu. Siwahu, wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda manista hawathu fitnatun, wanda fitina ta rinjaye shi billahi da wasa, amma ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kaga ya fitinu da wasa da barin abin da ya kamata yayi, to ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah ba wani abu da yake ɗauke masa hankali. Wa kan jazabathu fitnatun, wa kan fitnatun, da yawa kaifin hankali, jazabathu ya jawo shi nahwa maulahu wajen ubangijinsa, wato kaifin hankalinsa yana mai da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qalbun, da zuciya, muhibbun mai so, wato mai son Allah, nafsuhu ransa mutma'innatun mai nitsuwa ne. Ziyadatuhu ko ziyaratu ne, ziyadatuhu ƙaruwansa, bil hubbi da so ne, wal qurbi da kusanci, ko ziyadatuhu ƙarinsa bil hubbi da so, wal qurbi da kusanci, miknatun daraja ne. Wato Allah ta'ala yana ƙara son sa kuma yana ƙara kusanta shi. Hawaha ya taro wannan darajan, walam yuraf laha mutajawizu, ba a san wani mutajawizin wanda ya ƙetare laha ga wannan darajan ba, wato babu wanda ya kai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ballantana kuma ya wuce ta. To nan an faɗa mana siffofi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Siffa ta farko, shi ba wani abu da zai fitine shi ya kama wasa ya bar addini, ko ya bar wani abu wanda ya kamata ya yi, ya zama Allah ya jarrabe shi da wasu abubuwa na wasanni ko wani abu wanda zai shagaltar da shi. In ka ga mutum yana haka, to ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah baya yi. Shine ma'anar siwahu. Istahawathu ma'anansa abu ya shagaltar da kai kuma ya rinjaye ka, kamar za a ce istahwaza alaihim shaytan, istahwaza alaihim ash-shaytan, kamar da ya zo Qur'ani, shaytan yayi rinjaye akan su, ma'ana ya shagaltar da su. Fitinatun kuma shine me? Shine kaifin basira, fitina. Abin nan albitana tushibul fitana. Bitana shine cika ciki yana tafiyar da basira. Saboda ka fitina shine basira, kamar basira na hankali. To wannan hankalin shi yake jawo manzo sama zuwa ga ubangijinsa. To sai kuma yana da zuciya mai son Allah, ransa a nitse yake, ga kuma ƙarin so da kusanci da yake samu wajen Ubangiji ta'ala, wanda wannan matsayi ne babu wani wanda ya kai wannan matsayin a cikin mutane. Sai ce hawa hamadan ma ba da marmahu ghayatun ahallathu fi ala zuraha inayatun kaza marra'athu ismatun wa wiqayatun zahadatuhu fi mulki dunyahu ayatun wa qad qila hadha mulku dunyaka najizu. Hawaha ya tattaro wannan matsayin madan tsawon zamani, ma ba da marmahu ghayatun, ma ghayatun babu wata matuƙa ba da marmahu bayan manufar manzalasma, bayan abin da yake nema ko bayan nemansa. Ahallathu inayatun, kulawa na Ubangiji ta'ala, ahallathu ta saukar da manzo sama fi ala zuraha a cikin mafi ɗaukakan tozonta, mafi kololuwa, wato Allah yana kula da shi mafi kololuwan kula. Kaza haka nan ne halin marra'athu ismatun, wanda ismatun kiyayewa ra'athu take kulawa da shi, wa wiqayatun da kuma kariya. Duk wanda Allah ya kare shi to zaka ga ya samu kulawa na Ubangiji subhanahu wataala. Zahadatuhu gudun duniyarsa, fi mulki duniya wajen mulkin duniyarsa, ayatun aya ce. Gashi Allah ya bashi duniya gaba ɗaya, shine mai mulkanta, amma kuma babu ruwansa da ita, bai damu da ita. Wannan aya ce, ma'ana mu'jiza ce da take nuna shi annabin Allah ne. Wa qad qila, haƙiƙa an ce masa haza mulki duniyaka, wannan mulki na duniyanka najizu mai zartuwa, wato wanda yanzu yanzu ya zo. Manzala suma ya tara Wato ɗaukaka ta kai makura, inda iya ɗaukakan da mutum zai ɗaukaka, to manzala suma ya kai ta. Shi yasa ya ce ma ba da marmahu gatu, bayan abun da ya nema ya samu nan babu kuma wani gaya, an riga an gama ƙurewa. To me ba shi wannan inaya, wato kulawa da Ubangiji ta Allah ya bashi. Inaya shine Allah ya kula da kai. To sai ya ce haka nan marra'athu ishmatun wa wiqatun, duk wanda kariyan Allah da kulawan Allah ta kula da shi, to haka yake kai wannan matsayin. Shi yasa in Allah yana kula da kai to an gama komai. Shi yasa wani yake cewa inayatullahi khairun min mudha'afatin min ad-duru'i wa min ali min al-udami, ji Busiri a cikin abin nan al-Burda. Wato kulawan Ubangiji, kariyan Ubangiji yafi ka sa riguna na sulke, riguna na ƙarfe idan zaka je yaƙi, ko ka je ka ɓuya bayan dutse idan an harbo kibiya ko mashi. Kulawan Allah ta fi wannan kirikiri din bayan da aka iya da kai, saboda Allah ya tsare ka ya kare ka. To ga kuma gudun duniya da manzo Allah sassama yake da shi. Allah ya bashi duniya amma yana gudun ta, bai damu da ita ba, saboda hankalinsa ba akan duniya yake ba. Domin duwatsu sun zo su zame masa zinari, ya ce ba ruwansa, su zame masa zinari, abin da yafi komai daraja kenan, ya ce ba buƙatan wannan. Da ya ga dama duk duwatsun Madina za a mayar masa da su zinari, ya dinga kwasa shi da sahabbansa. To amma ya ce shi duniya bata abin nan bata dame shi ba, bata dame shi ba. Shi yasa ce mali wali duniya, mai haɗa da duniya. Lokacin da Umar ya gan shi yana kwance akan gayan ƙasa ya kama kuka, ya ce me yasa ake kuka? Yace ga sarkin Kisra da abin nan Kisra da Kaisar, sarkin abin nan Farisa da Rum suna kwance akan alhariri, ya Rasulullah kai kuma kana kwance akan gayan ƙasa. Yace mali wali duniya, to ni mai haɗa da duniya? Yace amma tarda an takuna lahum ad-dunya wa takuna lana al-akhirah, baraka yadda a ba su duniya mu a ba mu lahira ba. To da ga dama da tufafin akan alhariri zai dinga kwana inda ya ga dama. Saboda haka ganin damansa ne bai yi haka ba. To shi yasa zuhudun ma sai duniyan ta zo maka tukunna an ga yanayin yadda kai ake gane zuhudunka. Ko ba haka ba ne? Amma kana miskini ya zai ya gane kana da zuhudu? Bai ba ta zo maka ba ma bari a ce ka guje ta. Amma in ta zo maka aka ga baka damu da ita ba, kana ta ibadanka, kana harkokinka na addini, to sai a ce kai wannan mai gudun duniya ne, duniya bata shagaltar da shi ba. Amma da yawa akwai wanda miskine ne, suna nan cikin hali mai kyau, suna samun abun duniya sai kaga sun kauce hanya kawai. A sai dama zuhudun saboda duniyar bata zo ba ne, shi yasa aka samu zuhudu. To shi dai zuhudu a zuciya yake, saboda haka kawai zuciyanka ta tafi lahira ko da akwai wani abun duniya a hannunka. Shine safarul qalbi min mawdini dunya ila manazil akhirah. Zuciyanka ta bar duniya ta tafi lahira ko da abun duniyan yana hannunka bai tsole maka ido ma. To wannan shine ake cewa gudun duniya, ba wai rashin abun duniyan ba ne shine gudun, a'a, ta zo maka din bata shagaltar da kai ba, addinin ka shi ya dame ka, to wannan shi ake cewa zuhudu, shine gudun duniya kenan. Ba kamar yadda wasu suke fahimta ba, sun ɗauka kawai ya zama kana cikin dotti da sauransu shine ainihin zuhudu, ba shi ba ne. Yace anillahi bil qawli al fasih mubayyin wa min qabli wahyin bil huda mutadayyin wa shanu duna nasrul ladayhi wa hayyinun zahadatuhu fi mulki dunyahu bayyinun wa qad qila hadha mulki dunyaka najisu. Anillahi bil qawli al fasih mubayyinun, mai bayyanarwa ne anillahi daga Allah, yana bayyanar da abun da Allah yake so, bil qawli al fasih da magana ta fasaha, magana ta fasaha wanda za a gane. Wa min qabli wahyin, tun ma kafin wahayi, mutadayyinun mai addini ne bil huda da shari'a, tun kafin addini yana bautan Allah da addinin Annabi Ibrahim. Wa shanu duna, sha'anin duniya, nazarun dan kankani ne ladaihi a gare shi, wahayinun kuma walakancece ne, mana bai ɗauki duniya wani abu ba. Zahadatu gudun duniyansa, gudun duniyansa fi mulki duniya, a cikin mulkinsa na duniya, bayyinun bayyananne, ko san manzo Allah mai gudun duniya ne. Wa qad qila, haqiqa an ce haza mulki duniyaka, wannan mulkin duniyanka ne najizu, wanda ya halarta, wanda yake a yanzu. To ya ce manzo sama mai bayyanar da abin da Allah ya aiko shi da shine bil qawlil fasihi, da magana ta fasaha. Me ma'anan magana ta fasaha? Shine maganan da in kai ta za a gane me kake nufi. Shine kawai fasaha, kar ka dada kar ka rage. Sun ce alqawlul fasihu ko alkalamul fasihu shine ma kana wadihal ma'ana sahlal labzi jayyid sabki. Maganan da ma'ananta a bayyane yake, kuma lafuzan da ka ɗauka kai magana da su ba wahalan faɗa, ba ƙaƙale a ciki, kuma suna da ɗakin daɗin ji. To ka zaɓi kalmomi masu sauƙi Wanda ya mutu ya ji su zai ɗan ji daɗi kuma ma'anar ta bayyana, to shine kana da fasahan magana kenan. Amma kaga masu ƙaƙale a yare, mutum je ɗauko ta Hausa can can wanda kuwa bai san ta ba ya faɗe ta wai don ya burge, to wannan ba fasaha a maganansa. Ko dai in ka faɗe sa sai ka fassara ta, kaga an yi wahala biyu, ko kuma ka faɗa ka wuce wani bai gane ma me kake nufi ba, to kaga ba fasaha. Wasu da yawa abin da yake hana a gane maganan su kenan. Wasu kuma kalmomin ba ga mai kyau mai sauƙi da za a kawo sai a kawo mai wahala, ko da ma kalman abin nan an santa ko mai wahalan faɗa sai a ji maganan tana wani sassarƙafewa. A'a, magana ta tafi direct ta zama mai sauƙi shine alkalamul fasih, magana mai fasaha. Kana faɗa, mutumin da zai zo ya sa mutane a gaba yana musu magana ya dinga jefa turanci ko yana jefa larabci, to bai da fasaha. Domin wanda suke gaban kan ba duka ne suke jin turanci ba, ba duka ne suke jin larabci ba. Ka ɗauko Hausa tartar ana fahimta ka sai ka jefa turanci, to wani fa ka bar shi a kwana. To kaga ba fasaha, saƙon bai zai isa. Ko ka ɗauko tartar sai ka jefa larabci sai ka wuce, to kaga wani ka bar shi a kwana, baka da fasahan magana kenan. Amma in kana magana da mai jin turancin ka jefa turancin daidai ne, ko mai jin larabcin ka jefa larabcin daidai ne. Amma in akwai wanda baya ji to ba daidai ba ne, ko shi din baya ji ka jefa masa ba daidai ba ne, babu fasahar magana a ciki kuma babu burgewa a cikinta. Shi yasa akwai wani malami da aka yi, malamin nahawu, ana ce masa Abu Aisha. Aka zo ya ga wani mutum ne ya faɗi, sai aka zo aka nyanyame shi, aka nyanyame shi. To yana son ya ce ya aka yi kuka taru akan wannan mutumin, sai ka ce abin nan mahaukaci, sai ka ce mahaukaci ne, ku watse daga gare shi. To akwai kalmomi na larabci wanda zai iya amfani da su, misali malakun tajamma'tum alaihi ka tajammu'ikum ala majnuni tafarraqu anhu. Me yasa za ku haɗu a kansa kamar yadda ake haɗuwa akan mahaukaci, ku watse ku bar shi. To ma sai amfani da malakum taka'akatum alaihi ka taka'akuikum ala zi jinna ifranqahu anni. To kaga taka'aka'an nan ba saba jin kalmar, amma da cewa ta jama'a shikenan. Kuma da ya ce ifranqi'u, da ya ce tafarraqu shikenan. To sai aka kasa ganewa, wanda suke wurin sai suka ce me haka, kowa sai kama kallon sa kawai. Malakum takakatum alaihi ka takakuikum ala zi jinna ifraqi'u an. Kaga sai aka kama kallon sa kawai, me yake faɗa ne wannan? Gashi larabci yake amma kuma ba fahimta ba. To magana ta fasaha shine ka gaya mutane kalmomin da za su fahimta, ka tsara maganan ka yadda da ka faɗa an gane, baya buƙatan wani ƙarin bayani. To shine akwai fasaha a maganan. To haka manzala sa suma yake. Shi yasa lokacin ya faɗi magana ma sai ya ƙara maimaitawa domin a gane. Shi yasa in kana karanta hadisai baka ganin ƙaƙale a cikin hadisai, kalmomi masu wahala irin yadda malamin adab ko wani abu zaka gani. Duk da cewa adab an yi shi ne don ka fahimci kalmomi masu wahala ne. To shi yasa maganan sa ya ce yana isar da saƙon Ubangiji ta'ala da magana wanda take mai fasaha. Kuma ya ce kafin wa min qabli wahayin bil huda mutadayyin mai addini ne kafin ma wahayi, wato kafin ya zama annabi ma yana bautawa Allah ta'ala da shari'a. Shine yana zuwa kogon Hira ya bauta Allah ta'ala bisa addinin Annabi Ibrahim, shine addinin musulunci, addinin da aka yadda ai bautan Allah da shi. To a wannan lokacin yana yin wannan ibadan har mala'ika Jibril ya same shi ya saukar masa da wahayi a kogon Hira. To sai ya ce sha'anin duniya nazrun, kaga nazrun ɗan ƙanƙani ne ladaihi a gare shi, wahayyinun kuma wulaƙance ce. To nazrun, kalmar nazrun ɗin nan ka fahimce ta zayun ne, ma'anansa ƙanƙani. Amma in ka ce nazrun da zalun, shi kuma bakance kenan, ɗaukan alƙawarin wani abu. In ka ce nazrun da zalun da za'un kai, shi kuma kallo. So da haka sai ka dinga kula da bambanci. Nazrun shine ɗan ƙanƙani. Duniya ba komai ba ne wajen manzala. Wata ya wuce wata ƴar akuya ko kun wanda irin wanda ake halittar su ba ku ne, yar karama ta yi mushi. Sai manzo Allah ya ce to yanzu ya kuke ganin matsayin wannan yar akuyan a wajen masu ita? Suka ce ba na ko a raye take ma ai shirme ne, ba su ɗauke ta da wani muhimmanci. Manzo Allah ya ce to duniya ta fi walakanta wurin Allah fiye da wannan akuyan ga masu ita, don sun zo sun jefar da ita ma ba ta da wani amfani in an kwatanta da lahira. Duniya ba komai ba ne. To sai kuma ya ce gudun duniyansa a bayyane yake. Tashammara lil ukhra fa dammara tirfahu wa ahdara la yathni anil ghairi itfahu fa ahraza khasla as-sabqi wal kullu khalfahu zakharifu hadhihi ad-dari lam tulhi tarfahu wa hal hiya illa aqburun wa janaizu. Tashammara, manzala ya zage dantsi, lil ukhra ga lahira, Wato ya zage dantse wajen bautan Allah. Fadammara dirfahu, sai ya ɗamfarar da cikin dirfahu dokinsa, wato ya rage masa abinci domin ya zama bai da nauyi. Wa ahdara, ya halarto da dokin ya sa shi gudu. La yasni itfahu, baya karkatar da sasanninsa anil gairi ga barin wani, kawai tafiya kawai yake. Fa ahraza khaslar sabqi, sai ya tattaro khaslar sabqi, ɗabi'a na tsere, wato abin da ake sawa na tsere, in wani ya tsere za a bashi kaza. Saboda haka sai ya taro wannan, ma'ana ya tsere wa kowa, wal kullu kowa khalfahu yana bayansa, wato tsere wajen ayyuka alkhairi yana gaba gaba. Zakharifu hadhi dari, wato ƙawace ƙawacen wannan gidan ita ce duniya, lam tulhi tarfahu, wato ba su shagaltar da ganinsa ba, bai zura ido akan abun duniya ya shagaltar da shi gabarin lahiransa ba. Wa hal hiya, to ma abun duniya meye ne? Ai ba komai ba ne illa a kaburun, face kaburbura ne wa jana'izu da gawawwaki, ma'ana ƙarshen su dai za su ƙare ne su ma, kamar yadda mutum yake ƙarewa. Tashammara ya zage dantse, shine ma'ana ya shirya don yin ibada, kamar ka ce yayi ƙoƙari ne. Asalin zage dantse shine ka abin nan za ka yi aiki, hannu riganka ka jawo shi ya wuce ainihin ku'in abin nan, gwiwan hannunka, shine kai shirin aiki kenan. Ma'ana yayi ƙoƙari ya zage dantsensa lil ukhra saboda aikin lahira. Manzo Allah ba wanda ya fi shi aikin lahira. To fa dammara tirfahu, dammara at-tadmir shine ka dokin ka forar da shi da yunwa don kar yayi katon ciki, kar yayi nauyi, don an zo tsere bai zai iya tserewa ba. Ka san ko mutum ne in kana da katon ciki da jiki, in ana gudu ba za ka iya gaban nan, wanda yake sakwaikwai zai fi tsere maka. To haka dawakai suke masa, shine abdummar suke ce musu, wayanda aka abun nan guda ɗaya zamir. Wa minhu qawluhu ta'ala wa azin fi nasi bil hajji atuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik. Dhamirin shine doki mai dan fararren ciki. Wato amfanin karanta kalmomi masu wahala irin wannan baitukan shine littattafai na shari'a, duk inda aka wannan kalman ka san me, ka san fassaranta. Shine abin nan sai na marke cewa alaikum bi diwani shi'rikum fa inna fihi tafsira kitabikum. Ku dinga karanta littattafan waƙen ku, waƙa, domin a ciki akwai fassaran littafin ku shine alqur'ani. Idan kana da kalmomi masu wahala na larabci, to in sun zo maka a qur'ani, to kaga fassara kan ka wuce, sai dai ka nemi ma'ana da kuma ƙarin bayani. To amma in kalmomin asalin su ma baka san su ba, yanzu ne kake sanin su, sai ka koyi fassaran, ka zo ka koyi ma'anan, ka koyi kuma tafsirin, shine ƙarin bayani. To saboda haka dammara dirfahu a nan ana nufin farasahu, doki shine at-tirfu. Kaga at-tarfu kuma shine mai gani, kittawan ido shine gani. To sai ce wa ahdara, ya halarto da dokin yana gudu. La yasni, baya me, baya nadewa. Sana shine nade abu. Sanaitu rijlayya, na nade kafafuwa na. So da ka la yasni idifahu, idifahu shine sasannin sa din, janibahu kenan, baya nade sasannin sa an gairi gabarin wani. Wasu ka ce yana wuce kowa, amma wasu ka ce a baya girman kai ake nufi. La yasni idifahu, baya nade sasannin sa an gairi gabarin wani, wato baya dagun kai ya kauda kansa ga mutane, duk wanda ya gani zai fuskance shi kuma ya gaisa da shi. Saboda Qur'ani ya zo da wannan ma'anan. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله. ثاني عطفه yana mai karkatar da sasanninsa, wato yana mai girman kai kenan, mutakabbiran. In ya ga mutane sai kau da kai haka. To kaga shine saniya idifi kenan. Suka ce manzo Allah la yasni itfahu anil ghairi, baya girman kai. To sai ya ce in ana tsere shine a gaba gaba, ma'ana tsere wajen ayyukan alkhairi, shi yake ainihin samun khaslat tibqi, sabqi. Al-khaslu shine dabi'a, wa minhu al-khisal, dabi'u kenan. As-sabqi kuma shine tsere din gaba ɗayansa, ma'ana shi yake zuwa na ɗaya in ana tsere wajen ayyukan alkhairi, wal kullu khalfahu, kowanne bayan sa. Zakharif jam'u Zukhruf, shi kuma zakharif shine abun nan, abubuwa na ƙawa na ado, jam'in sa shine Zukhruf, wato ƙawa kenan, kamar yadda ya zo a Qur'ani ko abun nan, me farkon ayan? A ba shi wani. Yuhi ba'dhum ila ba'din Zukhruf alqawli ghurura. Yuhi ba'dhum ila ba'din Zukhruf alqawli, abin nan shine abin nan Zukhruf alqawli shine kayatacciyar magana. Mene farkon ayan ne? To.
Sun kasa abin nan ɗin. Wa minan nasi ba shi wani zukhrufal qawli qulura. Almuhimmu shayatin al-insi wal jinni ko zukhrufal qawli ghurura. Almuhallu sha shine zukhrufal qawl. Zukhrufal qawl ƙayatacciyar wato ainihin magana, ƙayatacciyar magana. To sai ya ce hadhi dara, hadhi din ma'anansa hazihi ne. Hadhi maqalatu fi llahi khaliqina wa kaifa bin nasi in ma qina qila. Hadhi da hadhihi ma'anansu wato ainihin ɗaya ne, ma'anansu ɗaya ne. Sai ya ce lam tulhi tarfahu, wato abubuwa na duniya na ƙawan duniya ba su shagaltar da ganin sa ba. Dama Allah ya ce masa salata muddanna aynaka ila ma matta'ana bihi azwajan minhu, kar ka idon kai kalli abin da muka ba su na jin daɗin rayuwar duniya, su kafirai kenan. Saboda haka shi baya daga idon sa ya damu, saboda ya ɗauke su duk abubuwa ne masu karewa. Sai ce zakharifu, zakharifu me? Zakharifu darin da'mu hal hulwu hamizu ila rabbihi anha bi taqwahu arizu fama in ada minhu lisana tajawuzu zawa wajhahu an husniha wa hawa nahizu wa zahada fiha an-nasa wa hawa munahizu. Zakharifu darin wato kawace kawace na gida na duniya kenan, damuha ɗanɗanonta alhulu mai daɗi, hamizun mai ɗaci ne wajen manzala sassan, ko kuma ƙarshen ta zai koma mai ɗaci, abu mai daɗin zai koma maka mai ɗaci idan kai da ya shagaltar da kai. Ila rabbihi anha, ila rabbihi anha bi taqwahu arizu, arizu mai tarowa ne, ila rabbihi zuwa ga ubangijinsa, anha gabarin kawace kawacen duniya, bi taqwahu da tsoron Allah. Shi yana koma zuwa ga Allah ya bar kawace kawacen duniya. Fama in ada minhu lisana tajawuzu, ƙetarewa, fama in ada bai ƙetare al-lisana harshe minhu da gare shi ba, wato duniyan a baki kawai yake faɗanta amma ba ta cikin zuciyansa. Zawa wajhahu ya tattaro fiskansa an husniha gabarin kenta, ba kallon kyan duniya, wa hawa nahizu alhalin yana mai zabura zuwa ga lahiransa. Wa zahada fiha nasa ya sanya mutane gudun duniya, ya koya musu yadda za su yi gudun duniya. Izhad ma izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ka guji duniya Allah zai soka. Wa hawa munahizu alhalin shi yana mai tasamma zuwa lahira, wato yana ganin ya kusa ya tafi lahira kawai. In kana son kai gudun duniya to sai ka nuna ka kusa ka tafi, sai ka ji a ranka ka kusan barin duniya. Zakharifu shi ma wancan jam'u zukhrufin ne. Wacce ayan wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura. Saboda haka Allah ya sanya wa kowane annabi abin abokanen gaba shaidanun mutane da aljani wanda suke shashin su yake wa shashi, wato Allah jaraban su da shaidanu na mutane da aljani wanda shashin su yake wa shashi wahayi na ƙayatacciyar magana saboda rudi. To shine zakharif kenan. To ita duniya din wai ɗanɗanon ta ma mai daɗin ta ma mai ɗaci ne, don zai koma wa ɗaci din. Dariyanta kuka ne, daɗin ta ɗaci ne, sai dai in baka shagala da ita ba to shikenan kuma wannan zaka ci gaba da wato ainihin moranta, kuma baka da matsala, domin bata hana ka samun lahiranka ba. Sannan kuma manzo sun aka ce arizun, aris shine mundammun wa raji'un, wato wanda yake dawowa ko yake tattara, yana tattara ne zuwa ga ubangijinsa da tsoron Allahnsa. Kalman aris ya zo a hadisi, almadinatu abuna innal imana la ya'rizu ila almadinati kama ta'rizu alhayyatu ila juhriha. Innal imana imani la ya'rizu yana tattara ila almadinati zuwa ga Madina, kama ta'rizu alhayyatu kama yanda macijiya take tattara ila juriya zuwa ga raminta. To ka kalman ta'rizu kenan, shine arizun mai tattara ne. Yace kuma duniyan a harshen sa take. Lalle zaka iya cewa ina son duniya, ina son abin duniya, don ba haramta maka ba, amma ya zama a harshe ne, kar ta shiga zuciyanka. In ta shiga zuciyanka za ta bata maka imaninka. Amma duk ba wanda zai samu jin daɗi ya abin ne ya ce baya so, saboda Allah ta'ala ya ce qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq. Ba wanda ya haramta maka, sai dai in baka samu ba sai ka hakura, amma in ka samu kuma kar ya shagaltar da kai. Zawaɗin nan ya tattaro, zawa, inna Allaha zawaliyad duniya hatta ra'aytu mashariqa wa maghariba. Manzo ya ce Allah ya tattaro masa duniya har ya ga gabacinta da abin nan da yammacinta. Saboda haka shi ya tattaro ta, bai ga wani abu a duniya ma sai zama mai gudun duniya. Nahizun mai zabura, munahizun wanda ya kusa, za a ce na hazal buluga, ya kusa ya Abin nan ya balaga. Sana qalbahu an hubbiha thumma man sana wa sarraha bit tahdhiri minha wa ma kana kama jadda fi tanfiri anha wa ma wana za'imun bi kashfi al-lafs fi ad-din wad-duna idza azuma fi al-halatayn al-hazaizu hazahizu. Sana qalbahu ya tunkurar da zuciyarsa an hubbiha ga barin duniya, thumma man sana, sannan zuciyan ta tunkure. Kaga nan ma sana ne na nade abu, sana daga sanal habla ne, ya nade igiya, kan nade igiya haka aure guda ɗaya. To ya nade zuciyarsa an hubbiha daga barin son duniya, thumma man sana, ai thumman sana, sannan zuciyar sai ta nade ta bar duniya din. Ma ɗin nan za'ida ne, don in kace thumma man sana sannan bata nadu ba, ya zai nade zuciyarta kuma ga barin duniya ce bata nadu ba? To kaga a nan ma za'ida ne, kaman kace wa iza ma unzila suratun, wa iza ma unzila suratun, sai ka fassara shine idan an saukar da sura. Wa iza ma unzila suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hazihi imana fa amma allazina amanu fazadatuhum imana wa hum yastabshirun. Idan aka saukar da sura, daga cikin munafikai akwai mai cewa wa ta ƙara imani, sabai su ce mukan ta ƙara mana imani. To kaga in ka ɗauki ma ba za'ida ba ne, sai ka ce wa iza ma unzila suratun, idan ba a saukar da sura ba. A'a, in an saukar da sura ake nufi, ma din kawai ka ɗauka kaman babu ita. Wa iza ma unzila suratun, ai wa iza unzila suratun. To shi ma haka wannan wa man sana, ai wan summa man sana, ai summan sana, sannan ya tunkara zuciyar ta juya ta bar duniyan ta koma zuwa ga lahira. Wa sarraha, manzala ya bayyana bit tahziri da gargaɗi min ha daga duniya, wa ma kana bai ɓoye ba, wa ma kana ai wa ma satara bai ɓoye ba. Wa minhul kunya kama jadda, kama yadda ya ƙoƙari fit tanfiri wajen korewa an ha gabarin duniya din, wa ma wana bai rauni ba wajen kore ta, bai gajiya ba. Za'imun, manzon Allah sama mai lamuni ne bi kashfil lafsi, da yaye wani rikici fi dini na addini wa duniya da duniya. In kana da wani rikici a addini baka gane ba, ka zo zai yaye maka shi wannan rikicin, zai bayyana maka. Haka nan a duniyan ka in ta rikice maka ka zo zai maka bayani. Idza azumat fil halatayn al hazaizu, idza al hazaizu, idan tsanance tsanance azuma suka girmama fil halatayn a hali guda biyu din, a addini aka shiga damuwa na addini ko na duniya, manzo Allah yana yayewa, ya lamunce dai yaye. Mun ce kalman sana shine tunƙarawa. Manzo Allah ba ruwansa da duniya. Wasarraha bi tadhiri minha wa ma kana, wa ma kana ɗin nan wa ma satara ne, daga wa minhu alkunya. In an ce alkunya shine me ɓoye abu. Maimakon sunanka Ibrahim sai a ce baban Maryam, kaga an ɓoye maka me sunanka din, shine ma'anan alkunya. Ukunihi hina unadihi li ukrimahu wala ulaqibuhu wa sawatan laqaba. Ana saya sunan mutum don a girmama shi. To wa ma kana bai ɓoye ba. Wa minhu alkinnu, alkinnu shine ɗaki, saboda yana ɓoye mutum in ya shiga ciki. Makinun abun ɓoyewa, makinun fi qararin makinin abun ɓoyewa. Kama jadda fi tanfiri, at-tanfiri daga nafar shine ture abu, wana yayi rauni. Za'imun kuma shine dhaminun, shine kafilun, shine hamidun. Wa ana bihi za'im, wa liman ja'a bihi himlu bahirin, himlu ba'irin, wa ana bihi za'imun. Za'imun shine mai lamunin abu kenan. Wa summiya al-kafilu wa summiya adh-dhaminu biz-za'imi kazaka bil kafili wal hamili. Duk sunayen su ne guda ko az-za'imu, adh-dhaminu, al-kafilu, al-hamilu, wanda yake ɗaukar lamunin wani abu kenan. Al-hazaiz kuma shine ash-shada'id, al-fitan, fitintinu, abubuwa masu tsanani, allati tahuzzu al-mar'a, daga al-hazza yahuzzu ne, abin da yake girgiza mutum. Shi ka ce al-hazaiz masu girgizawa su ne masifu kenan. Shuja'un idza mata al-jabanu bi ja'thihi, jawadun idza dhanna al-ghamamu bi dathihi, shifa'un idza hara al-fu'adu bi da'thihi, zamanatu ahli al-ardi sahhat bi ba'sihi, wa qad asarat fiha al-afa'in nawakisu. Shuja'un, manzo Allah jarumi ne, sadauki ne, bai da tsoro. Wata ran a Madina aka ji wani ƙara, kawai jarumai suka dinga neman sirdi na dawakansu, suna ta ɗorawa su je su ga mene yake ƙara a bayan garin Madina. Suka zabura suka tafi bayan garin Madina, sai suka da manzo sama yana dawowa, ya ce musu babu komai, ƙaran kogi ne. Shi da ya ji abun ya zari dokin Abu Talha, ba ma dokinsa ba, ko sirdi babu, kawai kacaf kacaf ya tafi kawai je duba menene. Su ko sun tsayawa suna neman sirdi, wai ka ɗora dokin ka sirdi, jarumin fa kenan. To kaga wani kuma zai ƙara lulluɓa ne kawai, ya ƙara jawo mayafinsa, Don cikin dare ne abu. To shuja'u maza su mai ɗaukaka ne, iza matal jabanu, idan matsoraci ya mutu, bi ja'sihi, da razanansa. Ka san wani tsoro ne kawai yake kashe shi. To lokacin da tsoro ya kashe wani, shi kuma a lokaci yake da sadaukantaka. Jawadun mai kyauta ne, idza dhanna al-ghamamu, idan girgije yayi rowa, bi dassihi, da yayyafinsa. Idan masu kyauta suka ƙi su yi kyauta, shi kuma sai dinga bayarwa. Shifa'un, waraka ne, idza haral fu'adu, idan zuciya ta ɗimauce, bi da'afihi, da rashin lafiyanta, mutum ya shiga damuwa, manzo Allah zai bashi waraka, ma'ana zai masa bayani yadda zai samu mafita. Zamanatu alil ardi, cuta na ma'abota ƙasa, cutan da ba ta warkewa da wuri, shahat ta samu lafiya, bi basihi, da aiko manzo Allah sallallahu alaihi, cututtuka na kafurci da sauransu. Wa qad atharat fiha al-afa'i, alhalin al-afa'i manya-manyan macijai, arrawa annawakizu, masu sara, asara sun yi tasiri fiha a cikin wannan wato cutan. Cuta ga dafin maciji ga sau da sauransu, amma manzo Allah sai bayani yadda za a warke. Za ka ce shuja'un iza matal jabanu bi ja'sihi, wato matsoraci yana mutuwa bi ja'sihi, da me? Da razaninsa. Ka san wani razana ne kawai shi sai zuciyarsa ta buga. Yanzu ka san corona nan da yawan su ba corona ne ta kashe su ba. Wallahi wasu tsoro ne kawai. Mutum yana nan lafiya, an zo ana auna shi ba da lafiya, yana cikin hayyacinsa, idan aka gwada sai a ce corona ne, kawo wayoyinka, sai aka karɓi wayoyinsa da wasu abubuwa ajiye, daga nan sai tsorita, sai zuciyarsa ta buga ta mutu. Wallahi akwai wanda suka mutu da yawa da sababin wannan. Da ba a ce musu corona ba ne, kila da ba su mutu ba. Idan kwanan su ne ya kare. Fat kawai mutum shikenan. To shi yasa tsoro mummunan ciwo ne. Wallahi sai ga wani abun tsoro ne, wani yan fashi da makami ne suka tare shi. Wallahi bayan ya tsori ma yan fashin sun ƙyale shi a nan kasan, bana son faɗi sunansa, shahararren mutum. Bayan ma yan fashin sun ƙyale shi, yana dawa gida ya mutu kawai, tsabar ya riga ya gama tsorita kawai. Ya yi escape fa, ya riga ya tsira, amma a ƙarshen sa mutuwa yi. Me yasa ya mutu? Yan fashi ne suka tare shi, tsabar tsoro kawai, ba su ma masa komai ba. Shikenan sun karɓi abin da suka karɓa, suka tafi, suka ƙyale shi. To da yawa wani kuma in ya shiga abun tsoron sai kaga ko bai mutu ba yana ta ramewa, yana shiga damuwa har ya zo ya mutu a haka kawai. To maza su ma shuja'un ne, wato sadauki ne, idza matal jabanu biza abun nan bija'sihi, idan matsoraci ya mutu da razaninsa. Aljabanu shine me? Shine matsoraci. Wa minhu aljubnu, aljubnu shine tsoro. Saboda haka wani tsoro ne yake kashe shi, kar ka zama matsoraci. Sannan mai kyauta ne, idza dhanna al-ghamamu bi dassihi, ad-dassu, al-jasu shine al-faza'u, razana, ad-dassu kuma shine me? Al-matarul khafif, ruwa wanda yake yayyafi. To idan girgije bai kawo ruwan sama ba, manzala sama sai kawo, shine ma'anar jawadun, mai kawo ruwan sama ne kenan, mai kyauta ne. Ma'ana in masu hali suka ki su yi kyauta, shi sai ya bayar har na sai kare, ya bayar gaba ɗaya, ya zama babu komai a hannunsa, sallallahu alaihi wasallam. To sai aka ce kuma waraka ne idza haral fu'ahadu, fu'idun zuciya ta ɗimauta, bidasihi, da rashin lafiya. Addasu shine mai almarad, rashin lafiya, rashin lafiyan da yake kiɗima zuciyan wani, sai zai maka baya ce ka kwantar da hankalinka, la ba'sa tahurun insha Allah. Wannan ba na kafara ne, wane ma irin wannan rashin lafiyan ya tashi, kai dai kai kaza kai kaza, sai kaga mutum ya samu waraka. Ba ka ga rashin lafiya zai ɗimauta mutum, ya je ga likita, in likita ya ce haka wannan ba wani abu ba ne, ai kaza ne, wannan abu ba wani abu ba ne, ba damuwa ba ne, sai kaga tun ba a bashi magani ba ya fara warkewa. In likita ya kwantar mar da hankali kawai, sai kaga ya fara warkewa tun ba a bashi magani. To amma kuma kafin a zo kuma yana ɗimoce, gani yake kawai halakarsa ta zo. To manzo Allah yana warkarwa, yana irin wa'annan bayani. To zamanatu al zamana shine adda'ul lazim almudawin adda'in, duk ciwon da zai lizimce kai kirbuwa da kai shine zamana. Masu wannan ciwon ana ce masu zamna, wato ciwo kamar irin ciwon sikila haka, kaga kullum yana tare da kai, babu ran da zaka rabu da shi, ko ciwon abun nan kanjamau ko makamancin wannan, shi ake cewa zamana. To manzo Allah yana warkar da irin wa'annan cututtukan, wanda bayan cutan ma al'afa'i macizai, jam'u af'a, manya-manyan macizai, arrawaki masu sara sun yi tasiri a cewa wato sun sare shi, sun sa masa guba, amma duk da haka kuma sai ya warkar da kai, sai maka tofi kawai, shikenan shikenan ka warke. Asa zamanun yadnu bihi wa la'allahu wa illa fa qalbi lil firaqi mudallahu fatuba li 'abdin fil ilahi ajallahu zarabiyu daril khuldi mabthuthatun lahu wa atrabuha shauqan ilayhi bawarizu. Asa zamanun, zamani ya kusanta, wala alla Asa zamanun, zamani ya kusanta, bihi da shi, wala allahu, wataƙila shi ɗin ya kusanta. To ana ta nuna min agogo ne, baiti ɗaya ne rai ko mu bar shi? To bari mu ƙyale shi mu tsaya a nan, za mu tashi a sa zamanu da na zo in je zo ƙarshen shafin ne. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.